Kada kuma lokaci ya wuce maka kada kana da na sani, da na aikata kaza a lokaci kaza, alhali kuma lokaci ya ƙure ma, ya riga ya wuce. To shine yake cewa wato kai ƙoƙarin ribantar lokacinka da kake ciki a yanzu, domin kuwa duk abin da kake ganinsa wato yana da lokacinsa, komai da lokacin da ake yin shi kenan. Sannan sai ya ce kuma wato zai zo ya ƙare, duniyar dukkanta za ta ƙare a waye gari kamar ba wanda ya zauna a cikinta. Shi yasa Allah maɗaukin sarki har rantsuwa ya da lokaci saboda mahimmancinsa. Allah yana cewa wato a cikin Suratul Asr kenan, da Allah ya rantsuwa akan wato lokaci: wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To kaga shine ma'anar ta, ya ce Allah ya rantsuwa da lokaci saboda mahimmancin shi. Allah ya nuna cewa ɗan adam yana cikin asara, wato duka ɗan adam yana cikin asara, sai wanda suka yi imani, sannan kuma suka yi aiki nagari, sannan suka yi wasici da abi gaskiya, suka yi wasici da ai haƙuri. To shine sai ya ce saboda mahimmancin lokaci har rantsuwa wato Allah maɗaukin sarki ya yi da lokaci. Allah yana cewa lalle ne ɗan adam yana cikin asara, sai fa wanda suka yi imani kuma suka yi aiki wato kyakkyawan aiki, aiki na ƙwarai kenan, aiki na gari. Suka yi wasici, wato suka yi umarni da a yi haƙuri, suka umarci mutane, suka musu wasici akan su zama masu haƙuri a cikin kowane lamari, kowane hali ka kasance mai haƙuri a rayuwarka, duk daɗi da wuya ka zama mai haƙuri. To wanda suka kasance suna haƙuri, suna wasici, suna umarni da a yi haƙuri, to su ne wanda Allah keɓance daga cikin asara a rayuwarsu. Sai ya ce wato suna umarni da a yi haƙuri, wannan su wato su kaɗai ne wanda Allah ya hidda. Sannan kuma suna umarni da a yi gaskiya kenan. Wato sun yi umarni da a yi haƙuri, sannan kuma sun yi umarni da a zama masu gaskiya. Ka riƙe gaskiya, ka yi aiki da gaskiya, kuma ka umarci mutane su yi gaskiya. To idan ka kasance cikin wa'annan, ka yi imani da Allah kuma kana kyakkyawan aiki, kamar yadda malamai suke cewa imani wato ya zamo ka yi imani da wannan rukunai guda shida da aka sani, ka yi imani da Allah da mala'ikun shi da manzannin shi, sannan kuma da littattafan shi da ranar ƙarshe, ka imani da ƙadara mai kyau da mara kyau. In kai wannan, sai ka zo ka yi kyakkyawan aiki. Aiki na ƙwarai kuma suna cewa shine wanda aka yi domin Allah kuma aka yi koyi da annabi a cikin yin aikin. To wannan shi ake ce ma aiki na gari. Lokacin da kai aikin dan Allah kake yin shi, ba don wani abu ba, ba don a yaba maka ba ko a biya ka ko a yi wani abu. Ka aiki ne na neman yarda Allah, to don Allah ka yi. Sannan kuma lokacin da kai aikin, ka yi koyi da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To in kai wannan aiki ya zamo na gari kenan. To wanda suka kasance haka, sannan suka zamo suna wasici da haƙuri, a yi gaskiya, a zamo masu haƙuri. To wannan su ne wanda Allah ya hidda da ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr kenan. To shine sai ya ce wato sai fa wanda suka yi wasici da a yi gaskiya kuma suka yi wasici wato da a yi haƙuri, suka yi umarni cewa mutane su zama masu haƙuri. Wannan su kaɗai ne Allah ya fidda daga cikin masu yin asara, domin kuwa sun yi amfani da lokacinsu a rayuwarsu, sun yi aiki tuƙuru, sannan kuma sun bi wato Allah, sun bi manzonsa. Ka ribanci lokacinka a yanzu domin gudanar da wani abun da zai iya kawo wani ci gaba a rayuwarka da addininka da kuma wato ƙasarka kenan. Kenan ka yi iya ƙoƙarinka lokacin da kake da dama, ka yi duk wani abu da zai amfanar da kai a rayuwarka da addininka, ka kuma amfanar da al'umma da kake tare da su, ka amfanar da ƙasarka gaba ɗaya. To za ka zamo wato cikin mutanen da suke masu wato kawo rayuwa ci gaba kenan. Idan har kana amfani da lokacinka, duk wata dama da Allah baka kana ƙoƙarin aiki da ita, to sai ka isko kai ka amfano da wannan, kuma har wani ya amfana da shi. Rayuwarka, addininka, ƙasarka, jama'arka duka, gwargwadon yadda kake da lokaci za ka yi amfanar da wannan kenan. To kai ƙoƙarin amfani da lokacinka wato wanda za ka ƙaru da rayuwarka da addininka da kuma ƙasarka, wato ko a cikin mutanen da kake rayuwa a tare da su, kuma wato ka kawo wani irin ci gaba a duniya baki ɗaya, domin duk da lokaci ne ake samun wato ci gaban da ake samu.